إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a, muna 3 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 20 ga watan 2 shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. Wannan lokaci, ‘yan uwa, kamar da kuka sani, makaranta ce ta Alƙur'ani wacce take gudana bayan la'asar a duk shekara a cikin wannan wata na Ramadan, domin mu karanta Alƙur'ani domin neman lada, sa'an nan mu yi ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, sannan mu roƙi Allah ya azurta mu aiki da shi. Makaranta ta Alƙur'ani babu wata makaranta da ta fi ta girma da daraja, domin zancen Allah siffarsa ce, shi muke karantawa, wanda duk harafi ɗaya lada 10. Allah ka sa mu dace. Muna cikin Suratu Maryam, a jiya mun tsaya kan aya ta 23. Za mu ɗora kan wannan ƙissa ta Maryam tare da ɗanta Isa alaihi salam. Mun fara lokaci halinsa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Na'am, barakallahu fik. Ayoyi guda uku da muka karanto a baya, yana da kyau mu ɗan maimaito su saboda mu fahimci ƙissar inda ta faro ko kuma yadda za mu gane bayanin nan ɗin.
Ayat da muka karanta jiya, faɗin Allah, fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta ɗauki cikinsa Isa alaihi salam ta tafi da shi wani wuri can mai nisa, wato saboda ciki ya bayyana a gare ta, tana jin kunya, tana jin nauyi, ya za ta yi? Shine ta tafi makanan qasiya, wani wuri mai nisa. A wannan lokacin fa'aja a halmakhadu, sai ciwon naƙuda ya zo mata, ila jiz'in nakhlati, wanda ya tilasta ta zuwa gindin kututturen wani dabino. Qalat, ta ce, ya laitani mitu qabla hadha, kai cona, ina ma a ce na mutu gabanin wannan lokaci, wa kuntu nasiyan mansiya, na kasance wata jefaffiya ko wato yasasshiya, sannan mantacciya wacce aka manta da ita. Wannan za mu ɗora inda malam ya karanto mana yau, fanada ha min tahtiha, sai ya kiraye ta daga ƙarƙashinta. Wa ya kiraye ta? Ainihin ɗanta Isa alaihi salam ko Jibrila, cewa Allah tahzani, kada ki baƙin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, haƙiƙa ubangijinki ya sanya maki ƙorama a ƙarƙashinki, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, sannan ki girgiza wannan kututturen dabinan, tusaqid alayki rutaban janiya, zai zubo maki da dabino nunanne, fa kuli washrabi wa qarri aina, ki ci ki sha, ga ruwa nan na ƙorama, ga dabino nan lafiyayye, ki ci ki sha, wa qarri aina, sannan ki kwantar da hankalinki, ki sami sanyin ido. Fa imma tarayinna min albashari, idan kika ga wani mutum, wato kin gamu da shi ko ya zo inda kike, shi ne wato fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawma. Idan kika tafi kika gamu da wani mutum akan hanya, to ki ce mashi ke kin yi bakance, kin yi alƙawari ga mai rahama shine ubangijinki na yin azumi, azumi na magana, cewa ba za ki ma kowa magana ba. Falan ukallima al-yawma insiya, ya ce ba a yau ba zan yi ma wani mutum magana ba. Wannan abin da jiya muka ji wancan ayoyi, abin bakin ciki ya same ta, abin kaico, abin damuwa, tun daga lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo mata, ya yi mata busa a cikin zananta ko cikin rigarta, daga nan ciki ya samu. To daga bayyana cikin ta sami damuwa da baƙin ciki, saboda me? Kamar yadda muka ji a baya, ta ce ta yaya za ta sami ciki bayan wani namiji bai kusance ta ba, ita kuma ba mai ɓarna ba ce, ba mazinaciya ba ce. Tun daga wannan lokaci Allah zai nuna ikonsa. Dama Annabi Isa alaihi salam tun daga farkon samuwarsa shi aya ne, kuma zai zama fitina ga wasu. Saboda haka a wannan lokaci ta ɗauki cikin nan ta tafi can inda ba mutane, ko za ta ji sauƙin damuwa. Shine aka ce ta tafi, ciwon naƙuda ya zo mata. Wannan ciwon naƙuda, kowa ya san mace ko babu wata damuwa, ciwon naƙuda ma ciwo ne. To ga damuwa ta wannan ciki da ta samu ba ta hanya da aka sani ba, yana damunta, ga ciwon naƙuda ya zo mata. Saboda haka shine ta burin mutuwa. Burin mutuwa, kamar yadda muka sani, annabi na cewa kar kai burin mutuwa. Wannan annabi ya hana. To amma malamai suka ce in akwai fitina ta addini, to za ka iya burin kai mutu domin ka huta. Ita a nan wurin ta gamu da wannan ibtila'in, tana jin tsoron kada a fitine ta, a yi mata zaton abin da bai faru ba a gare ta a ce ya faru.
Sannan kada su wanda za su tuhume ta su ma su halaka, dan za su tuhume ta ne da abin da ba te ba, shi ma halaka ne. Wannan ya sa ta yi fatan ina ma a ce ta mutu. Bayan da muka ɗora, sai yaya damuwa ya zo mata. Wannan baƙin ciki da ta shiga, ya za ta yi? Ga haihuwa yanzu ta haihu, ga ɗa ji, wato ainihin yanzu naƙuda ta zo mata, ta ma haihu, shi ne abin da ta haifa ɗin. Fanada min tahtiha, sai kiraye ta ta ƙarƙashinta. Malaman tafsiri suka ce min tahtiha, akwai ƙira'a man tahtaha, duka abu guda take nufi. Saɓani da aka yi cewa mala'ika ne ya kira ta koko a'a shi ɗanta ne ya kira. Ibn Jarir Ɗabari ya rinjayar da cewa ɗanta ne, domin siyaƙin magana akan Isa alaihi salam ake. Shi Jibrilu ya faɗa abin da ya faɗa cewa haka Allah ya hukunta, haka abin da zai faru zai faru, daga nan ya gama magana. Amma a nan wurin shi ɗanta ne Isa alaihi salam ya kira ta, domin ta haife shi yana ƙarƙashinta. Abin da ya ce, Allah ta hazani, karki baƙin ciki. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hakika Allah ya sanya maki ƙorama a ƙarƙashinki. Kun sani wacce ta haihu za ta buƙaci ruwa wanda za ta tsaftace kanta, za ta buƙaci ruwa wanda ma za ta sha. To nan take Allah ya nuna ikonsa da karama ga ita Maryam, wurin da take babu ruwa, busasshen wuri ne, amma sai ga ƙoramar ruwa ta zo tana gudana. Sannan wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza wannan kututturen dabino da kika dogara da shi, kika jingina kika haihu, in kika girgiza shi, tusaqir alayki rutaban janiya. Nan ma wata karamar taki za ta bayyana. Wannan dabino kututture ne, amma nan take Allah zai sa ya girma, ya yi ‘ya'ya, ‘ya'yan ma masu daɗi nunannu. Malaman tafsiri ma suke ta bayani cewa ajuwa ne da waye, amma dai duk ba ruwa da ta inganta. Amma dai mun ji kututturen dabino ne cewa ai umarce ta ta girgiza, kuma ta girgiza ɗin. In kika girgiza, dabino mai daɗi zai zubo maki. Saboda haka fa kuli wa sharabi, ke ci ki sha, ga dabino a ci, ga ruwa mai daɗi. Dabino malamai sun ce wani abu ne da Allah ya sanya sinadarai masu yawa a cikinsa. Wani da ya ce masu bincike har yau ba su gama bincike a kan irin sinadarai masu amfani da suke cikin dabino ba. A wannan lokaci Allah ya ba ta dabino ta ci, saukan mai zubo, samar da ruwa mai ɓuɓɓuga ta sha, ta wanke ɗanta. Duk wannan a nan za ku ga yadda Allah ke yi ma bayansa na ƙwarai, ya ba su mafita in suka shiga wata damuwa. To haka aka yi mata. Sannan ya ce mata wa ƙarri aina, ƙurratu ain, sanyin ido shine jin daɗi kenan. Wato hankalinki ya kwanta, wancan abu kakki damu, zai zama alheri a gare ki. Laraba na cewa wato ƙurratu ain, sanyin ido, ko wa ƙarri ainan, ido ya sanyi, abin da suke nufi kinaya ce ta kaji daɗi. Abin da yake gaya mata kenan, ido idan ya gamu da baƙin ciki yakan hawaye, to hawaye in sun zuba malamai suka ce za su zama masu zafi. Sannan ido in ya sami jin daɗi wani bin yakan yi hawaye, hawayen jin daɗi kenan, an ce su kuma sanyi gare su in sun fito. To a nan shi yake nufi ta sami sanyin ido, ta sami kwanciyar hankali, kar ta damu. Ya ce fa imma tarayinna min albashari ahadan faƙuli, idan kika gamu da wani daga cikin mutane, kika gamu da shi a hanya, kina ɗauke da ni kenan, faƙuli, ki ce inni nazartu lirrahmani sauma, ce yau ni na yi bakance, na yi alƙawarin rashin yin magana da kowa, falan ukallima al-yawma unsiya, ba wanda zan ma magana a yau. Wannan insiyan ko? Ai insi daga insu ne, insiyan, al'insu, daga nan aka sami insiyan. Falan ukallima al-yawma insiyan, yau ba wani mutum da zan ma magana. To ana yin bakance ‘yan uwa, amma ba a bakancen rashin magana. Ita nan umarni aka bata, Amma kai ba za ka yi bakance yau an gamu da kai an maka sallama kai ka ɗaga mutum hannu. In an ce ya ba za ka ansa kai haka, a'a, ba a wannan. Eh, kamar ba a bakance ka zo masallaci irin yau Juma'a ya cika ka tsaya can cikin rana har a gama huɗu ba kana tsaye cikin rana, in an tambaye ka ce ai bakance ne ko kuma saboda ina jin ladan zai fi yawa. Annabi wani ya zo yana huɗu ba ya tsaya a rana ya ƙi zama, annabi ya ce zo ya zauna kuma ya shiga inuwa kuma ya zauna. Wannan tsayuwar da zai ba abin da za ta ƙara masa na lada, kuma ranar da zai kwankwaɗa ba abin da za ta ƙara mai sai wahala. Saboda haka ba a bakance da abin da bai halatta ba, amma ita nan nassi ne ya zo, saboda haka kenan ba za mu ɗauke shi a matsayin abin da wani ma a yau zai ɗauka ya amfani da shi ba. Wannan sai ayoyi na gaba, karanta mana don mu haɗa labarin.
فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Na'am.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Na'am.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wassalam.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Sai ta zo ma mutanenta tana ɗauke da shi. Ƙalu, suka ce ya Maryamu, ya ke Maryamu, laqad ji'ti shay'an fariya. Haƙiƙa kin zo da babban abu, abin mamaki, abin firgici. Ya ukta Haruna, ya ke ‘yar uwar Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki ba lalataccen mutum ba ne, ba mutumin banza ba ne, wa ma kana ummuki baghiya, haka nan babanki kuma ba mazinaciya bace, ba karuwa bace. Fa asharat ilayhi, sai ta nuni zuwa gare shi. Inda can ba cewa ka taimakuwa magana ba, to sai ta nuni zuwa gare shi. Qalu, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaya za mu yi magana da wanda yake cikin zanen goyo, cikin zanen jego? Ya za mu yi magana da shi jariri a cikin zanen goyo? Ƙala, sai ya ce, shi wa kenan? Isa alaihi salam. Inni Abdullah, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, ya bani littafi, mana nan gaba za a ban littafi, waje alani nabiya, kuma ya sanya ni in zama manzo, in zama annabi, waje alani mubarakan aina ma kuntu, kuma ya sanya ni in zama mai albarka duk inda nake, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, kuma yayi man wasiya da yin sallah da zakka muddin dai ina nan raye, wa barran bi walidati, kuma in zan mai biyayya ga mahaifiyata, mai da'a gare ta, mai kyautata mata, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sanya ni in zama kangararre ba game da wato ubangiji na, in zama shaƙi taɓaɓɓe, bai sa ni haka ba. Wassalamu alayya yawma wulidtu, aminci ya tabbata a gare ni ranar da aka haifan, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, ranar da za a tashi ni gobe kiyama Duka aminci ya tabbata gare ni. Wannan ci gaba da kissar kenan, ‘yan uwa. Da muka duba tun daga waɗancan ayoyi da muka karanto, malamai sun yi bayani da yawa a ciki na fa'idoji da darussa da aka samo a cikin wato ainihin surar. Za mu duba mu ga wato ainihin lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo yake fara bayani inda muka ji yanzu, bai tafi na ƙoƙari ya bayanin kare mahaifiyarsa ba. Ai kare ta yana da muhimmanci ko? Domin suna tuhumar ta, ya ce a'a, ita ba mazinaciya ba, a'a, me ya fara magana? Inni Abdullahi. Sai ya fara faɗin abin da ya fi komai muhimmanci, shine tauhidi, shine aƙida, shine girman, domin shirka da Allah laifinsa ya fi girman zina. Babarsa ba mazinaciya ba ce. To ko da a ƙaddara dama hakan ne, to girman shirka haɗa Allah da wani ya fi girma. To amma sai saboda haka sai fara magana akan abin da yake fi komai girma, shine kore wato abin da yake ma Ubangiji, ya ce ni bawan Allah ne. Kun gane da kyau. Kun ga a nan babban magana ce da ya kamata mu fahimta. Sannan a can da muka je maganar ciki, cewa ta ɗauki cikinsa, ba a gaya mana Alƙur'ani mudda cikin ba, wata 9 yayi, kamar da yadda tun jiya muka bayani. Malaman tafsiri sun ta bayani, wasu ka ce wata 9, wasu ka ce nan take cikin ya girma, daga shigar shi zuwa haife shi duka ɗan lokaci ne ƙarami. To Allah dai shine mafi sani, amma Ibn Jarir Ɗabari, wanda yake mashi laƙabi da Imamul Mufassirin, shi ya karkata zuwa cewa ciki wata 9 yayi, wallahu alam. Sannan kamar yadda muka faɗi a baya, halatta kai gurin mutuwa idan burin mutuwan ka shiga cikin fitina wacce irin ita ma ta shiga. To irin wannan ne fitina ta addini, abinda ake ga zai zo na tashin hankali ne, a rabu da addini, a rabu da sunna, to sai kai fatan gara ma ka bar duniyar nan ka huta. Allah ka tsare mu. Akwai abubuwa da yawa na fitintunu yanzu da zaka ga suke faruwa, wanda mutum zai fata da ma Allah ya karɓi ransa ya huta. Daga ciki ayoyin da muka karanto, an tabbatar mana da karama da aka ba Maryam alaihi salam. Maryam alaihi salam, irin ayoyin nan ne suka sa wasu suka ce ita ma annabiya ce. To dukkan ittifaƙin malamai na sunna tun daga kan sahabbai har yau, ba a taɓa aiko wata mace a matsayin annabiya ba ko manzan ko kuma manzo. Kun fahimta? Duk wannan ayoyi da muka ji a matsayin karama ne a gare ta, domin me? Ɗanta Isa alaihi salam, lokacin da ta haife shi tana cikin damuwa da baƙin ciki, ba ta san waye ta haifa ba, sai gashi shi ya mata nuni cewa damuwar ta kar ta damu, wannan ma baƙin ciki nata zai tafi. Lokacin da take cikin yanayi na ta haife shi, nan take dabino ya zo mata, ruwa ya zo mata. Wannan karama ce da aka yi mata don a karrama ta, a girmama ta. Haka Allah ke ma bayinsa. Abinda aka rufe shine mu'ujiza tana ga manzanni, kun gane? Amma karama tana nan har yau a cikin al'umman manzo. Allah yana karrama wanda ya so daga cikin bayinsa. Bambancin mu'jiza da karama: ita mu'jiza ana tahaddi da ita ne, ana ƙalubale, irin wanda aka ba Musa alaihi salam, aka ba manzo, aka ba Isa, wannan ita ake tahaddi. Amma karama mai ita baya ƙalubale da ita, baya cewa na yi kai mayi. Kuna ganewa? Kamar da aka yi wani aka ce rana ta fito daga gabas, shi kuma kafirin ya sa ta fito daga yamma. Ya iya? Kun ga bai iya ba. To karama da ake bayan Allah muminai har yau tana nan. Wani ya shiga cikin wani yanayi na ƙaƙani ya zai, sai ka ga Allah ya karrama shi, ya ba shi mafita, kamar yadda aka ba Maryam alaihi salam. Sannan za mu ji a ciki tabbatar da tsari na neman wato abin da ake cewa al-akhdhu bil asbab. A ina muka fahimci wannan? Mun fahimta inda cewa ita Maryam aka ce Ta girgiza wannan wato ainihin kututturen dabino. Kun ga ga ciwon naƙuda, ga damuwa, Allah zai iya zubo kawo dabino kai abinci ma kawai gasasshe daga sama, amma dan a nuna mana ana so ka tashi ka motsa sai Allah ya baka, sai aka ce ta girgiza wannan dabino. Wannan shine malamai ƙarƙashi suka fitar da fa'idar cewa arziki ‘yan uwa neman shi ake yi, ba ana kwance ba yake zuwa ya same ka, ka ce wai randa tana ɗaka Allah ke ba ta ruwa, ko kuma ka ce a menene inda Allah ya bashi menene, akwai karin magana da Hausawa suke yi. Eh, wannan bakin da Allah ya tsaga zai ci zai sha haka ne, amma sai ka tashi ka nemo. Wallahi da za ka yi kwanciyar ka ɗaka ta daga safe har dare kana Allah ga bakina ba ni, to bisa sunna ta Allah ba zai baka ba. Zai iya baka amma zai hana ka, dan ansa sai ka tafi ka nema sannan ka samu. Shi yasa ka tafi kasuwa ka nemi kuɗi sai Allah ya baka, ka tafi kai aiki, ka tafi kai sana'a, ka nemi na kanka. Wannan duka a cikin wannan mun fahimta inda aka ce mata ta tashi ta nema. Kamar yadda muka ji bakance shi ma ya halatta ka yi, amma wanda shari'a ta yarda. Hakanan a nan Annabi Isa ya yi magana, ya furta magana yana cikin zanen goyo daga haihuwarsa ba daɗewa. Ya inganta cikin hadisi, Imam Bukhari ya kawo shi a nan, cewa wanda suka yi ma magana a cikin hadisin ya ɓaci uku, duk da wani wurin ana cewa ba su ukun ba ne, amma dai hadisin ya bayyana mutane uku. Akwai wato ainihin Isa alaihi salam. Mun ji a nan wurin da ta zo cewa suka ce yaya kika yi wannan, shikenan ta nuni zuwa gare shi. Nan take Allah ya buɗi bakinsa yana cikin zanen goyo, yayi maganar da muka ji za mu ƙara maimaita ta. Na biyu shine sahibu Jurai, kun san ƙissarsa. Jurai bawan Allah ne aka yi sa zamanin Bani Isra'il, mai ibada. Saboda haka ya je yana yawan bauta, yana yawan sallah wurin sallarsa. Ranar babarsa ta kira shi lokacin yana nafila yana ibada. Saboda haka sai ya ga kiran sallan nan zai ci gaba ko amsa babarsa. A wannan lokacin ya same shi sai ya ga gaskiya sallar bai kamata ya datsa sallarsa ba. Shikenan ta tafi ta bar shi. Ta sake zuwa yana sallah ta kira shi bai amsa ba. Na uku shine sai ta fusata ta ce to sai ko Allah ya nuna masa wato abin da baya so. Shine wannan baki da ta masa, shine wata karuwa ta zo ta neme shi, ta ce za ta yi lalata, ya yi lalata da ta ƙi. Sai ta ce to za ta kulla masa shari. Kenan ta tafi ta je ta lalata da can wani makiyayi, ya mata ciki, ta ɗauko ciki ta ce ma mutane shi ya mata ciki. Mutane ka san yau ma ana tera wannan ko? Ba bincike, ba shari'a, shikenan sai a je a auka da hukunci. Shikenan mutane suka zo suka auka ma wannan wurin ibadarsa, suka rushe ta, suka ci mutuncinsa. Shi ma suna ƙoƙarin kashe shi, ya ce su saurara tukuna. Ya yi alwala ya sallah. Bayan nan da ya roƙi Allah shi nan shi ne shi ya ce to a kawo yaron a tambaye shi, kai yaro wane ne babanka? Nan take yaro jariri da ta ce shi ne ya buɗi baki ya ce makiyayi ne ubana. Allah mai iko. Haka Allah to yana cikin yadda Allah ke fitar da bayansa ya masu karama ta inda ba sa tsammani. Shikenan daga nan mutane wawaye da suka rushe mai ɗaki suka ɗauka kuma yanzu wannan bawan Allah ne na ƙwarai. Suka ce za su gina mai ɗakin shi da zinari da gwal. Ya ce a'a, a mayan mai ɗakinsa yadda yake. Shikenan Allah ya wato ya nuna mai shi laifin da ya yi ma babansa, sababin wannan aka jarabce shi da wannan. Sannan su kuma aka nuna masu kuskuren da suka yi kuskure ne, bawan Allah ne. Na uku kuma shine wani mutum shi kuma da baba shi tana ɗauke da shi yana shan nono. A daidai wannan lokaci wani mutum ya ci ado yana kan abin hawansa, yana taƙama da dokinsa, yana kallon adon nashi sama da ƙasa, yana mamakin kansa. Wanta ta ce Allah ya mai da ɗana kamar wancan. Sai ya saki nonon ya kallai. Sai wani kuma Aka zo da wata yarinya ana ta dukanta, ana mata azaba, ana cutar da ita, nan ma sai ta ce kada ɗana ya zama kamar wannan. Wannan ina gaya muku ne a taƙaice ƙissar, mun karanta ta a karatu. Nan ma ya saki nono ya kalle ta yake cewa Allah ya mai da ni kamar wannan. Ƙarshe wancan da ta faɗi fajiri ne, lalatacce ne, wannan kuma cutar da ita aka yi ba haƙƙinta ba ne, baiwa Allah ce. Wannan shi ma yana shan nono, su uku su suka yi magana. Ai akwai Ashabul Ukhdud ko cikin Suratul Buruj, ita ma wacce ta zo da ɗanta an haƙa rami na wuta za a jefa ta, ɗan yana daƙewa, to tana daƙilewa ɗan ya ce auka shiga ciki, Allah zai tsare mu. Allah ya tsare ta da ita da ɗan ba su ƙone ba. Wannan Isa alaihi salam yana ciki waɗanda suka sami wannan falalar. Sannan abin da muka ji Isa alaihi salam, wannan falala da Allah ya bashi na cewa ya zo farko abin da ya fara cewa shi bawan Allah ne. To kaga dan Allah ‘yan uwa ba halaka ba, yau Kiristoci na duniya me yasa suke da wannan aƙida ta Trinity? Ko kuma aƙida guda uku, duk manya-manyan aƙidu na Kiristoci ba mai ci. Masu cewa ɗan Allah ne, ɗa ne na Allah, wa iyazu billah, ibnullah, da masu cewa a'a ɗayan ukun Allah ne, shi Allah, Maryam Allah, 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 Trinity kenan. Sannan da masu kuma cewa a'a shi kanshi shine Allah ɗin. To dukkansu halakakku ne, ga abin da ya tabbatar cewa shi ainihin bawan Allah ne. Sannan daga cikin albarka da Allah ya sa mai, da inda yake yana tare da albarka. A hadisi ya zo aka nuna cewa albarka ita ce al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Annabi Isa abin da ya shahara da shi kenan, duk inda yake zai ce a yi kuma zai ce a bari. Da wannan masu taimaka masa hawariyawa, sannan ga sallah da ya ce Allah umarce shi, ya yi mashi wasiya da ya yi sallah a duk inda yake kula da sallah, sannan da ba da zakka ita ma. Wannan duk ana so a nuna mana manya-manyan ibadu ne da aka umarci annabawa da su, kuma aka umarci mu ma wannan al'ummar tamu da yin sallah da tsaye da ita da kuma ba da zakka. Sannan Isa alaihi salam in muka duba za mu gani cewa mutanensa da aka ce yana tsaye da sallah, wato an ce su Bani Isra'ila suna tahawun, suna wulaƙanta sallah, shi yasa shi aka yabe shi da tsaye da sallah, saboda su suna sakaci da wannan tsaye da sallah ɗin. Kuma ga babarsa da aka ce yana biyayya ga babarsa, kamar yadda muka maimaita ayoyin, wannan abin da ke cikin abin da Ibn Kasir ya faɗi na ɗan maimaita mana domin mu ji abin da malamai suka faɗi. To muka dawo ayoyin inda aka ce fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu, ko ta zo ma wato jama'a ta tana ɗauke da shi, ta ɗauko shi ta taho kenan. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, hakika kin zo da wani babban abu na ban mamaki, saboda ita 'yar babban gida ce, 'yar mutunci ce, mai daraja ce, mai kima, kuma a cikin dangin ba a taɓa ganin wannan abu da ta yi ba, su a ganin su tun da ba ta da miji, wani bai kusance ta ba, ya za a ganta da ɗa? Saboda haka sai suka ce ya ukta Harun, ya ke ‘yar uwa Harun. To wani Haruna ne wannan? Haruna ne wanda ya zamani da Annabi Musa, ɗan uwan Musa alaihi salam, ko kuwa? Hadisi ya zo cewa wata rana Mugira bin Shu'ba ya je Najran. Kun san Najran gari ne na Kiristoci, kamar yadda Khaibara take gari na Kiristo na Yahudawa zamanin manzo, Madina ma take da Yahudawa. To ya je Najran, da ya je sai Kiristoci suke ce mai, ku kuna cewa a cikin maganar ku, littafin ku, kuna cewa ya ukta Haruna, ya ‘yar uwa Haruna. To shin tsakanin Haruna na Musa da zamanin wato Isa ba akwai tazara ba mai girma? Haka suka tambayi Mugira wato bin Shu'ba. Ya ce sai na masu shiru na rasa abin da zan ce, sai na dawo wurin magani, tushen magani, wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai na ba shi labari, kaji abin da Kiristoci suka gaya man, ni kuma na rasa amsar da zan ba su. Sai ya ce ala akhbartahum annahum kanu yusammuna bil anbiya Was-salihina qablahum, baka ba su labari ba cewa suna sanya ma 'ya'yansu sunan annabawa da sunan salihai wanda suka zo gabaninsu? Ai wannan Haruna da aka ce ya ukta Haruna, ya ke uwa Haruna, ba Haruna ne na zamanin Musa alaihi salam ba. A Haruna ne na zamanin su, wasu ce ɗan uwanta ne, wasu ce wani salihin bawa ne, aka jingina ta da shi cewa ya ukta Haruna, ya ke uwa Haruna. Saboda haka wannan irin wannan bayanin in ba da tafsiri ba za ka san shi, yan uwa. Dan tsokacin da nake so in yi, masu ‘yan tatsi ne, ‘yan ƙalaƙato, ‘yan ƙur'aniyun. Eh, su masussuka kenan. Yanzu a wannan ayar ni dai, ni ɗin nan ban isa in gane da aka ce ya ukta Haruna ba Haruna ne na zamanin Musa alaihi salam ba, zan iya gane ba. Abinda ƙwaƙwalwata za ta tafi te tunani kenan. To kuma tsakanin Musa zamaninsa alaihi salam da Isa alaihi salam wajen shekara 600 da wani abu. Wasu sun ce lokaci ne mai tsawo. To ya aka yi Haruna ya zama ɗan uwanta ita? Kuna ganewa? To kaga in ba da hadisi ba, maganar manzo, ya za ka gane wannan tafsirin? Ya za ka iya fassara Ƙur'ani babu hadisi? Za ka iya? Wallahi ba zai fassaru ba. Duk wanda ya ce maka zai fassara Ƙur'ani iya gundarinsa ba hadisi, to ka ce za shi ɓanna kawai, abin da za ka ce masa kenan. Saboda haka sai suka ce ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya. Babanki ba lalatacce ba ne, mahaifiyarki kuma ba mazinaciya ba ne. Wannan abin da suka faɗi gaskiya ne ko? To wannan maganar, ‘yan uwa, mu ɗauko ma kan Kiristoci su kuma. Idan Annabi Isa alaihi salam da ya zo ya ce ɗin nan shi bawan Allah ne, can ita ma babata aka ce ga yadda take, shi da kanshi ya ce shi bawan Allah ne kuma an ba shi littafi. To yanzu Kiristoci za su gaskata shi ne ko za su ƙaryata shi? In sun gaskata shi, kaga kenan yanzu su abin da suke ba daidai ba ne kenan. Kuna ganewa da kyau? Sun gaskata shi kuma a cikin littafin nan nashi da aka sauka mai Injila an yi bayani akwai manzo da zai zo ƙarshen zamani. Eh, ismuhu Ahmad. Kun gane? Zai bayyana a ciki, an bayani sun sani. To yanzu za su yadda da maganar shi ko ba za su yadda ba? Kuma idan sun ce shi bawan Allah ne, sun yadda bawan Allah ne, to ya kuma za su ce shi ɗan Allah ne? Kaga sun yi ƙarya kenan. In kuma suka ce a'a, ba maganar shi ba ce, bai faɗi ba, kaga sun ƙaryata shi kenan. Da kuma a ƙaryata wanda ake yadda cewa shi za a bi. Shi yasa wato ake kiran su ad-dallina, da muke cewa ghairul maghdubi alaihim wala dhallin. Allah, muna neman tsari, ka tsare mu daga hanyar wato wanda suke ɓatattu da kuma hanyar wanda suke Allah ya fushi da su. Wanda Allah ya fushi da su su ne Yahudawa, su kuma ɓatattu su ne Kiristoci. To wannan ayon da muke karantawa, ‘yan uwa, suna daɗa tabbatar mana da ɓatan Kiristoci. Allah ya shirye su. Fa ashara ilaihi, saboda haka ta nuni zuwa gare shi. Ƙalu, suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Mun yi bayanin nan ko? Qala inni Abdullahi atani alkitaba, ya ce ni bawan Allah ne kuma Allah zai bani littafi. A nan wurin atani ya zo da siffa ta madi, ya bani littafi, wato ba da labari ne da abin da zai faru ba makawa. Kawai sai ya ce ya bani, amma ai daga baya ne za a bashi littafin. Me aka bashi? Injila aka bashi ko? Saboda haka za a bashi littafi ne nan gaba, amma sai ya ce atanil kitaba waja alani nabiyan, kuma ya sanya ni annabi, waja alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni mai albarka duk inda nake. Shine malaman tafsiri suka ce saboda al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shine duk inda yake aikin sa kenan. To kai ma yau dan uwan kana so ka sami albarka, ka zama mai cewa ayi a bari. Duk abu mai kyau ka zama kana cikin masu umarnin ayi, a gida ne, cikin iyalinka, a kasuwa ne, wurin abokan kasuwancinka, a ofis ne, a ina, duk ko ina ka ce a yi kaza a bar kaza, ka saba, to sai ka zama mai albarka a rayuwarka. Kun gane da kyau. Ya ce wa ausani bis sala wa zakat, sannan Allah ya umarce ni ya yi man wasiya da in yi sallah, in yi zakka ma dumtu hayya. Wannan wasiya ce gare shi Wasiya ce gare mu, tunda zakka da sallah suna cikin rukunai na ina musuluncin mu. Wa barran bi walidati. Kun ga nan wa barran bi walidati, amma can da muka karanta Yahaya sai aka ce me? Barran bi walidaihi, sai zama mai biyayya ga mahaifansa biyu. Shi ko nan tunda mahaifiya gare sai aka ce bi walidati, zama mai da'a, mai kyautata ma mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah kuma ba zai sanya ni kangararre shaqi ba. Wannan ku duba sifofi ashe kullum idan ka sami sifofi masu kyau, to ana so kuma kar ka siffanta da munana. Saboda in kana da sifofi kyawawa gefe kuma da munana, zaka je umra, zaka yi haji, zaka yi zakka, amma waje ɗaya kuma kana cikin masu zinace-zinace, camfe-camfe, tsafe-tsafe, waccan zakkar da hajjin da waye za su zama shirme. Domin ita sallah tana hana ayyukan alfasha. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana munkari, tana hana alfasha. Yasa in ka zama ɓangaren aikin alheri to a san ka a nan, aikin shari kuma baka a nan. Yasa muke addu'a, Allahumma la tarana min haisu amartana, la Allahumma la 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 Allahumma la tarana min haisu nahaitana, wala tufqiduna min haisu amartana. Ya Allah, kar ka ganmu inda baka so ka ganmu, sannan kar ka rasa mu kuma inda ka umarce mu. Wannan addu'a ce mai kyau, wurin da ya dace a ganka nan, wurin da babu ya zama baka, babu idanka, babu kunnanka, sai me? Sai wurin da Allah ke so da manzansa. Wannan kun ga shi ma abin da aka nuna musu kenan. Sannan wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Shi aminci ya tabbata a gare ni a wasu lokatai masu haɗari, ranar da aka haifi mutum. Hadisi nan ya inganta, Ibn Kasir ya kawo shi, cewa duk wani abin haihuwa idan ya zo aka zo haihuwarsa, to a wannan lokacin shaiɗan yakan tsikare shi don me? Don ya karkatar da shi. Shine hadisin yadda ya zo a nan, wato Ibn Kasir ya kawo mana shi lafazinsa cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin ko, wato duk wani abin haihuwa in an zo haihuwarsa, to ainihin shaiɗan yakan zo ya shafe shi. Sai Maryam da ɗanta lokacin da za ta haifi Isa alaihi salam, shaiɗan bai iya zuwa inda take ba, balle ya shafe ta ko ya shafi ɗanta. Haka ya inganta a cikin hadisi. Shi yasa yaro ake so a yi masa addu'a bayan an haife shi nan ya faɗo, an masa wanka, akan ɗauke shi a yi mai addu'a Allah ya tsare shi daga fitinar shaiɗan. To shaiɗan yakan zo ya tsikare shi don ya ƙoƙari ya halaka shi, ya karkatar da shi. To shi yasa shi Isa alaihi salam Allah ya tsare shi daga wannan. Shine nan ya ce aminci ya tabbata a gare ni radda aka haife ni. An haife ka lami lafiya gangar jikinka, sannan kuma shaiɗan bai shafe ka ba. Sannan da ranar mutuwa, lokacin mutum yana nan cikin haɗari na rayuwa ‘yan uwa, har sai mutuwa ta zo mai ya cika da kalmar shahada, to sannan ne ya fita daga wannan haɗarin na ya za a cika. Ya sa muke addu'a kullum, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka azurta mu da cika da kalmar shahada. Sannan haɗari na uku shine ranar ƙiyama, ranar da za a karɓi littafi a hannun dama, ranar da za a auna aiki, wanda aikin shi ya nauyi ya zama aljanna ce mahaifiyarsa za ta rungume shi. Wa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wannan ranar ita ma rana ce mai haɗari, bawa ya ga aikin shi na ƙwarai, ya samu a yi siraɗi ya tsallake, ya samu ya shiga aljanna. To wannan shine salama ta gaba ɗaya, Allah ya samu a ciki. Wannan ƙarin bayani ne duk da malamai suka ƙara mana. Ayoyi na gaba za su shiga ko? To bismillah.
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Na'am.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا يقول له كن فيكون.
Na'am.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Na'am.
هذا صراط مستقيم.
Na'am, Allah malaukaki ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa dan Maryam. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, zance wato zancen Allah na gaskiya wanda ya siffanta Isa bawa ne na Allah, manzon Allah. Qur'ani shine gaskiya, zancensa shine gaskiya. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, zancen Allah na gaskiya, Isa ɗan Maryam kalmarsa ce da aka jefa ta ga Maryam, ruhinsa ne yadda duk sauran ruhi suke na halittun Allah da ya halitta na bayansa mutane, amma shi ne wanda yake fihi yamtaruna suke ja in ja a kansa. Wasu kai ce masa ɗan zina, iyazu billah, Yahudawa kenan, so kuma Kiristoci suka ce ɗan Allah ne. Kaga fihi yamtarun, kalma Allah ta gaskiya ita ce wanda muka jiyo ɗin nan aka ba mu labari a cikin ayoyin nan, amma shine allazi fihi yamtarun, wanda suke wato jayayya a kansa. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, masu cewa shi ɗan Allah ne, bai dace ba Allah ya riƙe ɗa, bai kamata ba, Allah shi mahalicci ne, kowa bayansa ne. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah a jingina masa ɗa. Shi yasa Kiristoci yanzu masu cewa wai duk ai addini ɗaya ne, a zo a haɗa kai a yi taƙarubul adiyan, a matso su matso mu haɗu a daina faɗa. Wai har wani na cewa wai azumin nan an dace saboda ya dace da ibadar Kiristoci da ibadar Musulmi. Kaga shi ya yarda da ibadar Kiristocin daidai ce kenan. Mu a wurinmu ibadar Musulmi ita ce ibada, ita ce yardadda wurin Allah. Babu wani wata ibada, shi kanshi addinin nasu ba shi Isa ya zo da shi alaihi salam ba, shirmensu suke yi. Saboda haka ga abin da Allah ya ce, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, jingina masa ɗa da suke yi. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya so hukunta wani al'amari, ai abin da yake cewa kasance sai ya kasance. Tsakanin kun fayakun, wato ainihin da kafin ɗin nan da fa'un da abin nan, abin sai ya kasance. Kun fayakun. Wai abin da ya faru na halittar Isa da yadda yake ba uba shine yasa aka mai da shi Allah? To ai wannan ba abin mamaki ba ne. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya so hukunta wani al'amari sai ya ce ma abin kasance. Ko ba Maryam, Allah zai iya samar da Isa alaihi salam. Ba ya samar da Adam ba? Can ga misalai da yawa. Mene na wani bawa ne na Allah Isa alaihi salam, manzansa ne, a ɗauke shi a bashi matsayin Allah halaka ce, ɓata ne, kafirci ne, kauce ma hanya ne. Ya kamata Kiristoci su ji ayoyin nan su dawo kan hanya mu tafi tare. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku, fa'budu, ku bauta masa. Haza siratun mustaqim, wannan ita ce hanya mai ƙaƙƙiya. Cewa Allah shine kaɗai abin bauta, shi kaɗai za mu bauta ma. Ku duba Isa alaihi salam, abin da ya umarni da shi kenan har ya koma. Me ya jawo Kiristoci suke ta bauta mashi, har ake ta rikici, har su zama su ne yau fitina a duniya, su mara ma Yahuda baya, tare suke abin da suke. A ce Musulmi su ne abin gaba, su ne abin ƙiyayya, su aka sa gaba, su ake ta cutarwa a duniya. Ga abin da Isa alaihi salam, ga abin da ya ce, lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku. To dan me yasa za a bauta masa? A ina ya ce shi a bauta mashi? Amma duk da haka Allah zai tsare shi, tambaye shi, a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahain? Eh, kuduwa sai an tsare shi an mai wannan tambayar. Kai ka ce mutanen su kai wato mutane da ni da kai su bauta man duka, kai da ni duk su mai da mu abin bauta. Ya jama'a, ya kamata Kiristoci a nuna masu mecece gaskiya kuma su dawo su bi gaskiyar. Amma kun san Mu da muke musuluncin, wallahi mu gode ma Allah. Shiriya ce daga Allah, zaɓi ne na Allah. To ka gode ma Allah, ka yi ta roƙon Allah ya karɓe ka kana musulunci. Ah, to Kiristoci ka fi su wayo ne? Yahudawa nan ka fi su wayo? Sanin duniya ma sun fi ka, amma sun kasa sanin Allah shine Allah, manzo shine manzo, sun kasa yarda da Ƙur'anin nan namu, shi yasa suka tsinci kansu inda suka tsinci kansu na halaka. Muna fata Allah ya ganar da su, Allah ya shiryar da su, Allah ya dawo da su kan hanya ta daidai. Mu daina ruɗar kanmu, wanda suke ganin wai da mu da su duk ɗaya ne, su ma addini suke yi, mu zo a zauna, a zauna lafiya, kar su cutar da mu, kar mu cutar da su. Sai addinin su mai namu, ƙasa Allah ya haɗa mu, kada su cutar da mu, kar mu cutar da su. Amma maganar mu sako-sako akan addinin mu, wai sako-sakon ne shine zai sa mu zauna da su lafiya, wannan abin da ba zai taɓa yiwa ba ne har abada. Inna dina inda Allahi al-Islam. An nuna man lokaci, wannan ayar ta gaba, faktalafal ahzabu, za mu bacci zuwa gobe insha Allahu. Abinda muka karanta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abinda ne kuskure, Allah ya gafarta man. Wannan taruwa na al'umma, mun san duka muna da buƙatu wurin mahalicci, buƙatu masu yawa na alkhairi. Muna da abin da muke so Allah ya yi mana, ya tsare mu masu yawa, dukkanin mun sani. To muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Na sharri ka canza su zuwa ga alkhairi. Ababen da muke ƙi, wanda ba ma so, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Shaiɗan Allah ka yi mana tsari da shi, da roɗonsa da hayaniyarsa. Allah ka shirya da matasanmu. Allah ka ba su abin yi. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan gari namu. Wanda suka yi hasara na gobara nan, Allah ka maye masu da mafi alkhairi. Allah ka maye masu da mafi alkhairi. Allah ka tsare mu kada Allah ya sake maimaita irin wannan hasara. Allah Ubangiji ka ba mu zaman lafiya. Wuraren da suke ta fama da tashin hankali, Allah ka yaye masu. Allah ka yaye masu. Wannan ibada da muke, Allah ka karɓa mana. Allah ka sa ta a mizanin mu, sadakan mu, azumin mu, qiyamul lailin mu, da duk ayyukan mu na alkhairi, Allah ka karɓa mana. Buƙatu na alkhairi, Allah ka biya mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.